Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ta Mai Gari, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda cike da tashin hankali Dije ta fito daga ɗakin. Kicibis suka yi da Nasir wanda ya ga lokacin da suka fito daga gida. Ya lura kamar ba lafiya ba. Hakan ya sa ya biyo sahunsu. Cikin ruɗewa Dije ta shiga faɗin, "Please Yaya Nasir, ka taimaki Anty Sajida. Ban san me ya same ta ba amma tana buƙatar taimako." Bai wani tsaya tambayar ta ba ina Habib ɗin ya shiga. Ya nufi ɗakin da ya ga ta fito, ita ma bin sa ta yi da gaggawa. Ko da ya shiga ya iske ta cikin wannan yanayin, tabbas ya razana shi ma. Don haka wayarsa ya ɗaga ya kira Dr. Yusuf ya sanar da shi abin da ke faruwa. Bayan zuwan Dr. Yusuf ɗin, fita Dije ta yi ta jingina da ƙofar tare da kuka, tana tunanin to me ya samu Sajida haka. Kusan mintuna 30 suka ɗauka kafin suka samu jinin ya tsaya. Kowannensu cike da mamakin abin da suka gani. Sai dai shi Nasir ya ta'allaka faruwar hakan ga ɗan uwansa. Dan ya san shi sarai, tun farko ya ce shi ra'ayin shi baya son matar shi ta haihu da wuri. To amma ai ya sanar da shi kwanaki cewa Sajida na da ciki. Kuma ga dukkan alama ya yi matuƙar farin ciki da faruwar hakan. Wanda a lokacin shi kanshi Nasir ɗin har sai da ya yi mamaki. Ai kuwa ya zama dole ne ya je ya ji dalilin faruwar lamarin. Dan dai a yadda gwajinsu ya nuna musu, Sajida maganin zubar da ciki ta sha. Ba wanda Habib ya sanarwa Sajida na asibiti daga iyayenta har nashi. Wanda su Nasir sun ɗauka ya faɗa, shi ya sa ba su wani damu ba. Ganin wai ba wanda ya zo tun da dare ne. Shi Nasir gida ya wuce ya bar su a asibitin don ya so magana da Habib. Amma yanayin da ya gan shi shi ya tabbatar mishi akwai damuwa, shi ya sa ya ƙyale shi. Shi ma Habib ɗin hakan take a wurin shi, inda ya ja hannun Dije wadda ke ta roƙon shi akan ya bar ta ta kwana a asibitin. Amma ko kula ta bai yi ba, ya sa ta a mota suka tafi gida. Tun asuba Dije da ta tashi bata koma bacci ba, ta tsaya ta gyara ko'ina tare da yin abincin da za su asibiti da shi. Sam ta kasa gane matsalar da ke faruwa, domin tana ganin jiya Habib kwana ya yi bai yi bacci ba. Duk juyin da ta yi sai ta gan shi tsaye ko zaune yana Safa da Marwa. Har aka kira sallar asubahi ya yi alwala ya fita masallaci. A can suka haɗu gaba ɗayansu har Dadi. Nan Dadi ya ji Nasir na tambayar Habib ya jikin Sajida. Amsa masa ya yi da cewar da sauƙi. Asha, cewar Dadi. Me ya same ta? Ɗan zazzaɓi ne Dadi, amma ta ji sauƙi. To Allah ya ba ta lafiya, amin. Direct asibitin ya wuce don so yake yi ya ji ta yaya hakan ta faru. Sai dai ko da ya isa ya tarar an kuma mata allurar bacci, wanda sai nan da kusan awa ɗaya za ta sake ta. Kujera ya ja ya zauna ya zuba mata ido yana mata kallon tuhuma. Ita ko Dije jin shiru bai dawo ba ya sa ta tabbatar da ya tafi asibitin. Don haka ta shirya ita ma ta ɗauki abincin da za ta kai a basket ta shiga fat ɗin Mama Mariya ta sanar mata. Kasancewar Dadi na fat ɗin Mami ne ya sa Mama Mariya ta kira shi a waya ta sanar da shi. Ya yi mamaki ƙwarai da jin wai asibiti Sajida ta kwana, amma Habib bai faɗa masa ba ɗazu a masallaci. Nan ya ce to su yi gaba da ita Dijen, shi ma ga su nan zuwa. Hakan ko aka yi. Habu direba suka sa ya kai su. Suna isa direct ɗakin suka nufa. Yana nan zaune ya ga ta fara motsawa alamun za ta farka. Sannan a hankali ya ga ta buɗe idanunta fes, sannan ta fara kalle-kalle. Har idonta ya sauka a kansa. So take yi ta tashi amma sai ta ji jikinta ya yi mata wani iri, ba ƙwari. A hankali ya yo tattaki ya iso bakin gadon, a tunaninta taimaka mata zai yi ta tashi. Sai jin maganarsa ta yi yana faɗin, "Dama Sajida ashe ba kya so na? Ashe duk cewar da kike yi kin fi kowa ƙaunata da son ganina cikin farin ciki ashe ƙarya kike yi? Laifin me na aikata miki da kika zaɓi salwantar da gudan jini na, farin ciki a yanzu wanda na ta'allaka dukkan burikana a kansa? Me ya haɗa ki da maganin zubar da ciki? In ba kya son haihuwa ai sai ki sanar da ni. Ni kuma zan durƙusa na roƙe ki ki faɗi ko nawa zan biya ki har ki haifa min shi. Amma sai da kika bari na sa wa raina ni ma na kusa zama uba, sannan kika sha abin da ya yi sanadiyyar zubewar cikina. Wallahi kin cuce ni, ba zan ta." Sallamar su Dadi da su Mama Mariya da sun ɗan jima da yawa, amma da yake Dadi ya kira ta ya ce su ma suna hanya, shi ne suka tsaya jiransu don su shiga tare. Wai me kake faɗi ne Habib? Har yanzu na kasa fahimtar inda zancen. Kana nufin ka ce min ni ke ɗauke da ciki, cikin ma kuma na haihuwa? To ta yaya hakan za ta kasance?
Kowa a gurin shiru ya yi yana sauraron maganar. Wanda Habib ya so yin shiru ne don kada su ji komai, amma ganin tana neman raina masa hankali ya sa shi faɗin, "Kada ki ɗauke ni marar hankali mana, ni za ki kalla ki dinga tambayar wai kina da ciki ko ba ki da shi, bayan kin fi kowa sanin ta'asar da kika aikata min? To wallahi ki sani ba ki yi a banza ba. Duk irin son da nake yi wa mace, in har ta nuna ba ta son haɗa jini da ni, to babu abin da zai hana ni tsanar ta ni ma sam." Dadi ne ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Wai me ke faruwa ne? Kun tsaya kuna ta wasu maganganu marasa tushe, ku sanar da mu me ke faruwa." Ga mamakin su gani suka yi Habib ya fashe da kuka tare da faɗin, "Dadi, Sajida ta cuce ni, cikina ta zubar." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kowa shiga faɗi a ɗaki. Inda hakan ya yi daidai da sallamar su Nasir shi da Zainab. Rintse ido Sajida ta yi tana mai tunanin ta yadda hakan ya faru. Mafarin labarin. Tun lokacin da suka yanke wannan shawarar ita da Laila, sannan da ta je gida ta faɗa wa mamanta. Nan suka yanke shawarar abin da suke ganin zai fishe su. Family doctor ɗinsu suka kira suka yi wa bayanin komai. Ba tare da ɓata lokaci ba ya sanar da su hanyoyin da za su bi. Magunguna ya ba wa Sajida ya ce matuƙar tana shan su za su canza ta, sannan za su sa ta ƙiba su sa inda har kowa zai yi tunanin tana da ciki. Sannan idan mijin ya ce zai yi mata scanning kada ta yarda. Ta taho asibitinsu zai san yadda zai yi mata. Haka dai ya yi ta ba su shawarwarin da za su bi. To bayan sun dawo ne kuma maman ta ce ta tafi gida kafin ta yanke abin da zai biyo baya. Kasancewar cikin magungunan da doctor ya ba ta har da na ɗaukewar al'ada, hakan ya sa tsarinta ya tafi yadda take so. Allahu Akbar, Allah mai yadda ya so da al'amarin bawansa. Cikin wannan yanayin Allah ya yi ikonsa Sajida ta samu ciki ba tare da saninta ba, wanda kowa ya fidda mata rai da samun haihuwa. Sai dai ba a cire rai da rahamar Allah. Duk yadda suka so tsarin ya bi bai yi aiki ba. Hakan ya sa Sajida sauya salon kishinta a kan Dije. In Habib na nan faram-faram, in kuma wai duk don ta tamka mata, sai ta kama ta ta buga, in ya so ita kuma ta kwanta laga-laga ta ce Dije ta gayyato aljanunta. Sun ta naushin cikinta har cikin ya zube. Sai ta kira mamanta a kai ta asibitinsu inda family doctor ɗinsu ke aiki. To ganin Dije ta ƙi kula ta ya sa ta sanar da mamanta. Shi ne ta ba ta magani ta ce duk ranar girkin Dije ta zuba a cikin lemon da za ta sha. In ya so in sun zo cin abinci sai ta sha. Da zarar ta sha ɗin kada ta nuna komai sai ta dawo ɓangarenta sai ta kira wayar maman. In ya so sai ta zo su kai ta. Daga baya sai su kira Habib su ce cikin dare abin ya faru, kuma an tabbatar abincin da ta ci ne na ƙarshe a shi aka sa mata maganin zubar da ciki. Daga nan za a zargi Dije sai ya yi waje da ita. Shi ya sa ranar da Dije ta yi girkin ta shiga wanka ta zo ta saka ƙwayar cikin ƙaramin kwaf ta ɗan sakaɗa ta yadda ba za a ganta ba. To bayan sun zauna cin abincin ta jawo kofin ta zuba, inda a tunaninta ko ta sha tunda ba ta da komai ba abin da zai faru da ita. Wannan shi ne mafarin lamarin. Hawaye ke bin gefen idanunta idan har da gaske ne cewa ciki ta samu ya zube, lallai ta tafka babban kuskure. Amma kuma har yanzu zuciyarta ba ta karaya ba a kan ƙudurinta na fitar da Dije. Don haka rintse idonta ta yi tana jin maganar Dadi yana faɗin, "Haba ‘yata, me ya kai ki aikata wannan ɗanyen aiki haka? Haihuwa ai rahama ce amma kike gudunta don wani shirme naku na ɗiyan zamani." Caraf Mami ta karɓe da faɗin, "Wannan ai ba shirme ba ne, ganganci ne. In ba haka ba, kin samu ma kin taki sa'a a wannan yawan shekarun naki kin samu haihuwar, shi ne kika salwantar? O ni Karima, shi dai kam Habib bai yi sa'ar aure ba, daga guzuma sai 'yar ƙauye." Ta ƙarasa maganar tana kallon inda Dije take tare da wurga mata harara. Ita ko Dije tun lokacin da ta ji Habib ya faɗi cewar wai Sajida ciki ta zubar, abin ya ɗaure mata kai. Dan gani take yi ko shege ne ita dai ba za ta iya zubar da ciki ba, bare kuma mai tushe da tsantsar asali. Wurin dai ba wanda ya ƙara cewa komai, yayin da Dadi ya kira Habib da Nasir zuwa waje. Nasiha ya shiga yi musu sannan ya umarci Nasir da ya dawo da Yusra don zaman ya isa haka. Sannan shi kuma Habib ya shiga tausarsa da ba shi haƙuri a kan abin da Sajida ta aikata masa. Tare da ce masa kada ya ce zai wani ɗauki mataki, ya fawwala wa Allah komai, daman haka ya ƙaddara masa. Jin Dadi kawai yake yi amma gani yake yi babu macen da za ta aikata masa wannan laifin ya ƙyale ta. Kiran mahaifiyar Sajida ya sanar mata Sajida ba lafiya tana asibiti. Cikin tashin hankali ta bazamo kuwa.
Ta ƙaraso zuwa lokacin duk shi da ya tsaya jiranta, ko da ta iso ta kira shi ya sanar da ita lambar ɗakin da Sajida take, wadda har yanzu zuciyarta ta kasa nutsuwa, banda kuka ba abin da take yi. Shi ko ko kallonta bai yi ba. Ko da maman ta iso bayan ya gaishe ta miƙewa ya tare da ce mata, to ni zan wuce, amma ina son idan Sajida ta ji dama ku wuce da ita gida sai na neme ta. Ban gane sai ka neme ta ba, yi min bayani in ji dalla-dalla. Sa kai ya yi nufi ƙofa tare da faɗin ta yi miki bayani da bakinta. Yana gama faɗar haka ya fice. Sajida kuka mai sauti ta saki inda mamanta ta shiga tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta labarta mata komai. Salati ta shiga yi tare da faɗin lallai mun yi kuskuren da ba zai gyaru ba. A'a Momi, kada ki ce haka, dole zai gyaru. Kin ji fa abin da ya ce wai in tafi gidanmu, wayyo na shiga uku. Cewa fa yi wai har sai ya neme ni, yaushe kenan? Kin ga, yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne. Ni dai abin da nake so da ke, ko da wasa kada ki sake ki faɗa wa abbanki gaskiyar abin da ya faru, kin ji ko? Daga baya za mu san abin yi. Tun da abin nan ya faru sam ya rage walwala, don ko dama can bai wani fiye yin dariya ba sai abin ya zo ya ƙara haɗuwa. Tun abin baya damun Dije har ya fara damunta. Abu ɗaya ta sani, da zarar dare ya yi to fa lokaci zai yi fara'a. Don ta fuskanta ta wannan fannin ba shi da aji. Har zuwa asuba zai ta lallaɓa ta, amma da magana ma wahala ma take mai. Yau kam ta kai maƙura ta kuma gama sawa zuciyarta ba za ta ba shi haɗin kai ba. Hakan ko aka yi, ko da ta gama girkinta ta gyara ko'ina. Rigarta ta ɗauko fara ce iyakarta cinyarta. Ga ta shara-shara kusan komai na jikinta ana gani. Haka dai ta shirya ta feshe jikinta da turare. Tun da ya shigo ɗaya daga cikin bedroom ɗin ya shiga ya yi wanka, wanda a yanzu ya mayar da shi nashi. Bayan ya fito falo ya jima zaune yana jiran fitowarta amma ya ji shiru. Jin yunwa na nuƙurƙusarsa ya sa shi zuwa dining da kanshi ya serving ɗin kanshi. Bayan ya ci ya ƙoshi ya dawo ya ci gaba da kallon shi. Kallon yake yi amma hankalin shi na gare ta, na tunanin me ya hana ta fitowa. Kashe kallon ya yi kafin ya je ya tura ƙofar ɗakin. Dindine ya hango ta can tsakiyar gado ta lulluɓe jikinta. A hankali ya ƙarasa ya yaye bargon sai ganin ta ya yi tana rawar sanyi. Da sauri ya jawo ta jikin shi yana tambayar ta me yake damunta. Kuka ta sa masa tare da faɗin ba ni da lafiya, kullum da zazzaɓi nake kwana. Amma na fuskanci kai ba ma ka fahimta kwata-kwata. Tunda na ga duk halin da nake ciki sai ka san yadda ka yi ka kashe arna 70. Babu ko tausayin ka ƙyale wasu ko za su musulunta. Kai ni wallahi duk ba wannan ma ya fi damuna ba ma. Ka fa duba ka ga yawan yin da kake yi ka toshe min ƙofar mahaifata. Ga shi nan ka ja na daina period kusan wata 3 ban gan shi ba. Ni tsoro na ma kada in je ko ka mayar da ni duƙunƙuma wadda ba ta period kwata-kwata. Ga yawan tashi da zuciya take, ni dai Allah ya sa ba wani ciwon ne da ni ba. Ga shi ƙafafuna ma suna min ciwo, ban sani ba ko sikila cell ce ma da ni ba ta nuna ba har sai yanzu. Tun da ta fara maganar ya zuba mata ido yana nazari. So yake yi ya gasgata hasashensa, amma kuma yana kokwanto. Ganin da ta yi ya tsare ta da ido bai ce komai ba ya sa ta sakin kuka mai sauti tare da faɗin, ai dama na san ba abin da za ka yi min. Tunda kai baka iya wani rarrashin mace ba sai da daddare, ko kuma ƙwayoyin halittarka sun rikice da rana ba. Nan fa zan ji murya marar 'ya'ya na fita. Amma muddin ba hakan ce ta tashi ba, to ba ka ko yin dariya. Shi kenan na ji na yadda ba ka so. Shi kenan na ji na yadda ba ka so na ka aure ni. Amma ni ma ka san ba na son ka ai, to ba sai kawai mu dangana ba, mu ba wa zuciyoyinmu haƙuri ba, mu rungumi ƙaddara. Kowace mace ka je gidanta ka ga mijinta yana nan nan da ita, amma ni ban san ya zan auna mizanin tsanar da ka min ba a rayuwata. Shi kenan na ji, amma don Allah ni ka taimaka ka duba min mahaifata, ka ga me yasa na daina al'ada tsawon wata 3. Ta ƙarasa maganar tana mai shashsheƙar kuka. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma zuwa can ta ji ya ce, bayan rashin ganin period ɗin naki sai kuma me? Wallahi ko ƙamshi na ji wani lokacin sai zuciyata ta tashi, sannan ga zazzaɓi. Ni babban tashin hankali ma sai in ji ina yawan son kana. Sai kuma ta yi shiru. Ina me ki ƙarasa mana. Shiru ta yi tare da ƙudundune kanta cikin bargon, don har wani jiri-jiri take ji. Jin da ya yi ba ta da alamar amsa masa ya sa shi fahimtar abin da take nufi. Ganin halin da take ciki ya sa shi miƙewa ya fita don sama mata magani. Ita kuwa tana jin fitar shi ta saki marayan kuka a fili ta furta wayyo ni innata. Kin ga abin da wancan tsohon ya jawo min? Ga shi ni garin son in yi biyayya in burge, ga shi na kawo kaina makasa. Yanzun haka ma mutuwa ce ta kawo jiki.
Na shiga uku. Ta ƙarasa maganar tana ƙara matso hawayen da da ka gani ka san dole aka musu suka fito. Tana cikin wannan yanayin ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo ɗauke da kwaf a hannunsa da ruwa. Yana ƙarasowa ya hau gadon ya taso ta ya tallafo ta. Bige hannunsa ta yi tana faɗin, "Ni ka rabu da ni tunda ba ka so na. Ka daɗe da tanadar gidan sadakar bakwai ɗina. Waye ya ce miki ba na son ki? Wallahi ina son ki sosai matuƙar so. Tun ba yanzu ba. Don haka ki daina cewa ba na son ki." Da gaske kana so na yaya? Sosai ma kuwa. Don haka ki sha magani yanzu, zuwa da safe sai mu je asibiti. Duk da ba ta son magani amma kalamansa sun sa ta karɓa ba tare da ko ɗar ba ta antaya tare da korawa da ruwa. Ba ta wani jima da sha ba bacci ya kwashe ta. Ya jima zaune yana kallon ta yana murmushi tare da nazarin abin da yake son tabbatarwa kansa. In ko har haka ne, lallai ya gode wa Allah mai kyauta da ƙari. Tunawa ya yi da abin da Sajida ta yi masa, ya sa shi jin ransa ya ɓaci, don haka ya miƙe ya shige toilet ya sakar ma kansa shower. Tun ranar da suka koma gida ta shiga tsananin damuwa domin kuwa ko abinci ba ta ci, banda kuka ba abin da take yi. Mahaifinta ya yi rarrashi har ya gaji domin shi bai san ainihin abin da ke faruwa ba. Illa kawai sun ce masa Habib ya yi tafiya ne, shi ne ta sa damuwa a ranta don ya tafi da amaryarsa. Haƙuri ya shiga bata tare da nasihohi, da haka har tafiya ta kama shi ya bar ƙasar. Kuma kamar kullum tana zaune a ɗakin da duk ta bi ta rame ta fita hayyacinta. Mahaifiyarta ce ta shigo ɗauke da faranti a hannunta, abinci ne da ruwa tare da lemo mai sanyi. Sai da ta ajiye ta samu guri ta zauna sannan ta kalli Sajida da ta gyara zamanta tare da sunkuyar da kai. Cikin ɓacin rai mahaifiyarta ta fara magana, "Wato ke ba kya jin magana ko? Kin bi kin sa tunanin banza da wofi a zuciyarki akan wani banza namiji? Yanzu ke a haka kike son mu tunkari abin da ke gabanmu? Kin san ko ni kaina ina jin takaicin abin da ya faru, don ko ba komai in waiga in kalle ku zagada-zagada ke da ƙannenki gabana, ai dole gabana ya dinga faɗuwa. Tunda kin samu kin auri, ai ba zan bari in yi gangancin da za ki fito ba. Ba boka ba malam, amma wallahi sai ya shigo hannu, don haka ki kwantar da hankalinki ki samu ki murmure mu tunkari yaƙin don mu yi nasara. Sosai ta ji daɗin maganganun mahaifiyarta, don haka ta saki ranta ta ci abinci tare da ƙudurewa ranta. Sai ta rama abin da Habib ya yi mata tunda ya kasa mata uzuri. Ta yi farin cikin komawarta ɗakinta, da farko Nasir share ta ya shiga yi, sai da ta dinga kwantar da kai tana ba shi haƙuri. Albarkacin cikin jikinta ya shiga tausaya mata kasancewar cikinta ya tsufa sosai, suna jiran hukuncin Ubangiji ne. Zamansu da Zainab kadaran kadahan babu mai shiga shirgin wani in Nasir baya nan, amma in yana nan sai ka rantse da Allah ba wanda ya fi su haɗin kai. Hakan ya sa hankalin shi ya kwanta har wata 'yar ƙiba ya yi. Tun sassafe ya sa ta shirya suka wuce asibiti. Sawa ya yi aka yi mata duk wani gwaje-gwajen da ya dace, inda result ya tabbatar tana ɗauke da ciki, sai dai akwai malaria fever da ke damunta. Sosai ya yi farin ciki kasancewar cikin, don haka ya kasa ɓoyewa. Ko kaɗan bai faɗa mata ba, illa lura da ta yana cikin farin ciki sosai. A zuciyarta ta furta, to ko dai farin ciki yake yi da ciwon nata ne? Don haka cikin kulawa ta kalle shi tare da faɗin, "Wai ni me yake damuna ne da aka min test?" Murmushi ta ga yayi, abin da ya daɗa ƙular da ita kenan, don haka ta ce, "Au, ciwon nawa ma abin dariya ne kenan? A'a, abin farin ciki dai. Na shiga uku. Yaya dama ana farin ciki da ciwon mutum?" Sosai ma kuwa. Ya ba ta amsa tare da mayar da hankalin shi ga tuƙin da yake yi. Ji yayi ta sa masa kuka tare da faɗin, "Ai ni dama na san wallahi ƙarya kake min da kace min wai kana so na. Ashe ƙiyayyata ta kai har ta kai haka? Ina ciwo kana murna shi kenan." Nan ta fashe da kuka. Bai yi mata magana ba har suka ƙaraso gida. Suna zuwa. Ko gama fakin bai yi ba ta buɗe murfin ta fita. Yana gama fakin ɗin ya bi bayanta don ya san wannan cakwakiyar dole ya warware ta. Ko da ya ƙaraso ya tarar da ita har ta ƙarasa ɗaki tana zaune saman kujera tana. Shiru ya yi ya ɗan zuba mata idanu sannan ya zuba hannu a aljihu. Ya jima tsaye a haka, ganin kukan nata ya yi yawa zai iya sa ta ciwon kai, wanda hakan matsala ne ga rayuwarta. Ya sa shi matsawa kusa da ita ya zauna tare da ɗago ta. "Haba my lovely sister, me abin kuka kuma? Faɗa min kin ji?" Ya ƙarasa maganar yana jawo ta jikin shi. "Ba wani your lovely sister. Kawai ka kira ni da your hated sister. Ai na fahimci komai yanzu, wallahi baka so na tunda har kake murna da ciwo na. Ai ciwon naki na daɗi ne shi yasa." Ƙara fashewa ta yi da kukan, wato dama ana ciwon daɗi? Sosai ma kuwa, to ta yaya? Yauwa, to bara ki ji yadda hakan ke faruwa.
Amma sai kin share hawayenki, kin ji ko mai? Share hawayen ta shiga yi har da gyara zama. To na daina kukan, ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Yanayin yadda ta yi maganar sai ta sa tsigar jikin shi tashi. Don haka sosai ya jawo ta jikin shi ya manna ta. Nan ya cire mata gyalen da ta yafa ya ajiye a gefe. Ɗan kwalin ma cirewa ya, nan ya shiga shafa gashin kanta. Sosai yanayin ya yi musu daɗi su duka. Hakan har ya shagaltar da su mantawa da batun bayanin ciwo. Sosai ya shiga shafa ta yayin da yake bin ko'ina na jikinta yana kunna light. Tuni suka birkice inda ya kinkimi abarsa suka antaya bedroom ɗin. Sosai da suka tabbatar sun sama wa kansu nutsuwa sannan kowa ya je ya tsarkake jikin shi. Ba wani jimawa zazzaɓi ya rufe ta. Hakan ya sa ya tuna da malaria da aka ce tana damunta, wanda ya san dole sai an yi treated ɗinta. Fita ya haɗo mata tea mai kauri, sai da ya tabbatar ya ɗan huce sannan ya tashe ta. Ya dinga ba ta a baki, ko gama sha ba ta yi ba ko ta shiga kwara amai. Sai da ta amayar da duk abin da ta ɗan sha sannan ya kama ta ya kai ta toilet ya wanke mata jikinta. Ya ɗauko ta kamar wata baby doll. Sosai ta yi mamakin ganin ya zage yana gyara gurin ba tare da ko ƙyanƙyami ba. Sai da ya ga gurin ya koma neat kamar ba abin da ya faru sannan ya dawo ya ci gaba da bata sauran tea ɗin. An yi sa'a ba ta yi aman ba, tana gama sha ya bata magani. Nan ne ma ta so yin gardama, sai da ya lallaɓa ta sannan ta karɓa ta sha. Ji yayi ta ce, "Baka faɗa min dalilin da ya sa ake murnar ciwon mutum ba." Ai na ɗauka kin manta ne, kin haƙura da ji. A'a, ni ban haƙura ba, ina son ji don ƙarin ilimi. Kumatunta ya kama ya ja tare da faɗin, "Yarinya mai wayo. Amma ai kin san me ake nufi da aure ko?" A'a, ni ban sani ba. To na ji baki sani ba, amma ai kin san burin kowace mace in ta yi aure ta haihu ko? Amma ban san ko ke ba kya so ba. Kan balastin, in ji wa ya ce maka ba na so? Ga ƙawa can Rufaida, saboda ba ta haihu ba har yanzu uwar mijinta ta tsane ta. Wallahi na fi son na haihu. Kawai dai dan na san kai ba ka son ka haihu da ni ne shi yasa baka min yadda ake yi a samu ciki ba. To ya ake yi a samu cikin? A bazata ta ji tambayar, amma sai ta matse ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma na san da kana min yadda ka yi wa anty ai ni ma da na samu ciki." Shafa gefen fuskar shi ya yi tare da sakin murmushi sannan ya ce, "To yanzu idan na ce miki kina da ciki, ya za ki ji?" Zaro ido ta yi tare da faɗin, "To ta ya ma hakan za ta kasance?" Ta yadda nake bi da ke, shi yasa kika ga ina murna da rashin lafiyarki, domin na tabbatar na yi ajiya a nan. Ya ƙarasa magana yana shafa cikinta. Rasa me za ta yi ta yi, farin ciki ne ko me oho. Illa sinƙe kanta da ta yi wai ita kunya. Jawo ta ya ƙara yi jikin shi tare da faɗin, "Kin gamsu yanzu ina miki abin da ake samun ciki? Kin san dai ba zai yi in miki filla-filla a banza ba ko?" Ƙara riƙunƙume shi ta yi tana ɓoye fuskarta, sosai ya shiga shafa ta har baccin da ya zame mata na gado ya sace ta. Kulawa sosai take samu daga gare shi da soyayya, inda har take mamakinsa da yadda ta ga yana yi. Don wani lokacin sai ta yi da gaske yake fita aiki, kullum roƙon shi ta kula masa da bebin shi. Yau Yusra ta tashi da naƙuda, kasancewar tun safe aka kai ta asibiti amma bata haihu ba sai wajen ƙarfe 1. Alhamdulillah, ta haihu lafiya, ta samu ɗa namiji. Kowa ke murna tare da nuna farin ciki. Nasir baƙi ya ƙi rufuwa, haka ma Zainab, wadda ita ma take ɗauke da nata ɗan matashin cikin. Kusan zan ce kowa ya yi farin ciki da samun haihuwar, inda Mami da Dadi sosai suka nuna murnarsu. Sai washegari aka sallame su bayan an tabbatar da lafiyarsu, daga baby har mai jego. Direct Mami ta wuce da ita part ɗinta, inda sam hakan bai yi wa Nasir daɗi ba. Kwana 2 da haihuwa, da safe su Mami na zaune ita da Yusra da wasu danginsu, yayin da Dije da Zainab ke ta kiciniyar aiki. Duk da Mami na ta yada musu magana, ita kam Dije dama dauriya kawai take don zazzaɓi take ji. Sallama suka ji inda suka juya gaba ɗayansu don jin muryar mai sallama. Sajida ce da mamanta, bayan sun zauna a mutunce su Zainab suka gaishe su, inda ga mamakin su suka ga sun amsa cikin sakin fuska. Har ƙasa Sajida ta tsuguna ta gaida Mami, inda ta amsa ba yabo ba fallasa, don haushinta da take ji na zubar da cikin da ta yi. Ba su nuna sun damu ba, nan suka yi mata barka, sun ɗau lokaci shiru. Zuwa can maman Sajida ta miƙo medium akwatin da suka shigo da ita, shaƙare da kayan baby. Sosai fuskar Mami ta shaƙare da farin ciki, nan fa ta fara sai da tikitin godiya. Kallon juna suka yi suka ƙyafta ido sannan maman Sajida ta fara magana. Haba Hajiya, ai wannan ba komai ba ne, yi wa kai ne. Kuma ko ita Sajida ai dan ƙaddara ta gifta ne, wanda sai da muka fita da likita ya tabbatar mana da cewa ai wani magani aka zuba mata na gargajiya mai haɗarin gaske a lemo ta sha. Shi kuma Habib bai wani tsaya dogon bincike ba ya yanke hukunci. Wanda ya san yanzu duniya ta lalace, kana tare da maƙiyinka ma baka sani ba. To yanzu dai alhamdulillah ta samu sauƙi.
Likita ya tabbatar mana da haka, don haka yanzu ma zuwan namu da biyu ne. Mun zo ne bisa umarnin mai gidan ya ce a karɓo takardar don ta samu ta yi aure. Zaman hakan ba shi da amfani. Don ga shi nan ɗan ganinta da ake yi a gidan ya sa an fara tururuwar zuwa. Yanzu ma ɗan gidan President ne ya maƙale. Haba Hajiya, wane kuma batun saki, don Allah bar wannan maganar. Ai gara ya zauna da ita da ya zauna da dangin ƙauye. Kada ki damu, yanzu ma ba inda za ta, ta yi zamanta ɗakinta. Ni dama na san maƙarƙashiya aka shirya, to abin ya karye na ci dubu sai ceto. Zai dawo ma ya same ni, kin ga ki tafi kawai ki bar ta. Ki ba wa Alhaji haƙuri. Ai da na ce gara a rabun zai fi. Dan Allah daina batun rabuwar nan ke dai. Haka suka yi ta ja-in-ja har suka cimma matsaya wanda dama burin su Sajida kenan. Ko da ta tashi tafiya kuɗi masu yawa ta miƙa wa Yusra ta ce, in ji Alhaji ya ce kafin ya zo. Bayan Sajida ta rako ta nan suka kwashe da dariya sannan ta ce, Momi aikin ki na kyau, wallahi ke dai bari, ba dai mun shiga next level ba, sai sun gwammace kiɗa da karatu. Ke dai ki bi abubuwan da na faɗa miki, insha Allahu kuwa mami. Nan suka yi sallama ta shiga mota direba ya ja suka tafi. Ko part ɗin mami bata koma ba ta nufi part ɗinta cike da farin ciki. Ita ma Dije da yake tana ta kanta rarrafawa ta ta nufi nata ɓangaren. Dan sosai mami ke faɗa mata magana wadda kawai ta ƙyale ne don halin da take ciki. Amma ya san sai ta rama in ta warke. Yau bai samu damar dawowa da wuri ba, kasancewar ya yi wa wani aiki a asibitin. Sam bai kula da sashin Sajida a buɗe yake ba, don haka direct part ɗin Dije ya nufa kamar yadda ya saba. Yana shiga bai tadda ta a falo ba, don haka ya kutsa kai cikin ɗaki. Kwance ya hango ta saman bed ta ƙudundune da alamun tana jin sanyi. Hakan ya tabbatar masa da zazzaɓin ne ya dawo mata. Tilasta mata ya dole suka tafi asibiti a daren, ko hutawa bai yi ba. Allurar paracetamol ya yi mata don ya san ba ta son shan shi. Sannan ya ɗaura mata ruwa. Sai wajen 12 suka dawo gidan inda ya cika da tsananin mamakin ganin part ɗin Sajida da wuta. Ƙarasawa ya yi da ita ɗakin ya haɗa mata ruwa mai zafi ta yi wanka. Abincin da ya gani saman dining ya je ya ɗebo abincin a plate. Sai da ya tilasta mata sannan ta ci kaɗan. Don gudun kada ta yi amai ya sa ya ƙyale ta. Magani ya ba ta ta sha sannan ya sa ta kwanta sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya miƙe ya nufi part ɗin Sajida don ya ga waye ya kunna wutar ɗakin. Yana shiga ya iske falon gyara tsaf da shi yana ta tashin ƙamshi. Sam bai lura da ita ba sai muryarta ya tsinkaya tana faɗin, "You are welcome my man." Yana shirin yin magana ya ji ta rungume shi. Janye ta yi daga jikin shi cikin ɗaura fuska ya ce, "Ke wa ya baki izinin dawowa? Ba cewa na yi ki zauna har sai na neme ki ba?" Ya faɗa as husky voice. Sosai ta maraice fuska cikin salonta na kwarkwasa ta fara faɗin, "Haba Nurul Hayat, kana tunanin duk abin da ya faru ban fi ka jin ciwo ba? Ni ce fa zan fi kowa cutuwa kuma wallahi ni ko da na sha maganin da zummar maganin ciwon mara na sha. Ban san cewa hakan za ta kasance ba. Na yi mamaki da ka kasa fahimta ta." Ta ƙarasa maganar tare da sakin kuka. Duk da yana jin haushinta amma sai ya yi nazarin maganar tata. Tabbas ta yiwu abin da ta faɗa ya zama gaskiya. Don haka ya kalle ta a fili ya ce, "Amma ai cewa na yi sai na neme ki ko? Wa ya ba ki izinin dawowa? Ka yi haƙuri Mai. Wallahi na kasa samun nutsuwa da rashin ka kusa da ni. Sam ba zan iya rayuwa babu kai kusa da ni ba. Ka yi min uzuri mijina. Ka yafe min." Sosai take kuka ta rungume shi hakan ya sa tausayinta ƙwarai. Bayan ta ya shiga shafawa alamar rarrashi. "To ya isa haka kukan kin ji?" Ya faɗa yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ƙara lafewa ta yi tana sauke ajiyar zuciya don bata ma yi tunanin shawo kanshi zai zo mata da sauƙi haka ba. Hannunsa ta kama ta nufi bedroom da shi. Ruwan wanka ta haɗa masa sai da ta taya shi wanka sannan ita ma ta sake yi sannan suka fito. Kasancewar dare ya yi sosai ya sa bai ci abincin da ta tanadar masa ba saboda baya cin abincin da daddare. Bayan sun gama ne tunaninsa ya koma ga Dije ya shiga tunanin ko ya jikin nata. Duk abin da yake yi tana lura da shi don haka ta shiga masa salo iri-iri wanda ya shagaltar da shi har ya manta da batun Dije. Sosai ta nuna masa ta yi kewarsa inda shi ma da kanshi ya nuna hakan. Sun sha soyayya sosai inda daga nan sai bacci kuma wanda har ya sa su makara. Tun da asuba ta farka ta ga bata gan shi ba sai ta yi tunanin masallaci ya je. Don haka tana yin sallah ta kuma komawa bacci. Sai wajen 10 ta tashi shi ma da ƙyar don yanzu sosai take morewa bacci. Ko da ta tashi yau ba zazzaɓi sai dai ɗan rashin ƙwarin jiki da bata da shi. Tana shirin fara gyara gidan ta ji sallamar Zainab. Sosai ta ji daɗin shigowarta don haka ta yi ta yaƙar haƙora tambayar ta ta yi ya jikin nata sannan ta ce, "Dama zuwa na yi in ga yadda kika kwana da jikin don na san tun da waccan mai ƙirar Samudawan ta dawo Yau ana can ana kashe arna. Sai a lokacin Dije ma ta tuna da dawowar Sajida don sam ta ma manta. Murmushi ta yi tare da tunawa da lallai kam ba ta ga Habib ba tunda Gimbiya ta dawo. Kallon Zainab ta yi tare da faɗin, ke yarinya ba dole ya yi rawar ƙafa ba, first love ɗin shi ce fa, ni wallahi na ma manta da ta dawo. Na san yana can ana ta kashe shi da love shi yasa, don haka ni bari in tashi in sama ma kaina abin da zan afa wa zumbulina. Tare suka miƙe kicin ɗin suka yi girki mai sauƙi, suna yi suna hira har suka gama. Bayan sun ƙare ne sun ci sun ƙoshi sannan Zainab ta gyara mata gidan. Dan Dije kasa tashi ta yi sai bacci. Sam ba ta yi wani tunanin Habib ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.